Kuma ina ƙara godiya ga mutanen Ƙaura, al'umma garin Ƙaura, kun tarbe ni hannu bibbiyu, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alheri, Allah shi bani ikon mai muku da biki. Kuma na san kun nuna man soyayya a matsayina wanda ba dan cikin gari ba, irin aƙida taku kuka nuna cewa ni kuke yi yanzu, kun ce Bashar Muhammad kuka yi sai dan Dogon Kaɗe. To na ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi.
To mu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfaran Najeriya. Kuma a wannan ɗakin namu na yaɗa labarai, kamar yadda kuke kallo, karo na biyu muna ansa bakuncin Honorable Bashar Muhammad Dogon Kaɗe, wanda aka fi sani da Alhaji Abba, kuma ɗan takara a tutar ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai wakiltar Ƙauran Namoda, wanda insha Allah kamar yadda kuke kallo, wannan shine karo na biyu inda muka tattauna tare da shi, inda ya bayyana mana tarihin rayuwar shi da ƙudurorinsa da kuma irin sauyin da zai kawo ma hukumar mulkin Ƙauran Namoda. Kuma kamar yadda kuka gani jiya, mun kalato maku labarai irin yadda muka zagaya a garin Ƙauran Namoda, inda ya jajanta ma 'yan kasuwa da kuma masu saye da sayarwa a wannan tasha ta Ƙauran Namoda, kuma inda ya je ya buɗe ofis dai an yi abubuwa dai da dama wanda insha Allah na san kuna sane da wannan. Honorable Bashar Muhammad kenan, wanda sananne ne a faɗin jihar Zamfara, ba ma ƙaramin hukumar mulkin Ƙauran Namoda ba. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka. To masu kallon mu, kamar yadda muka ambata, sunana Yusuf Hashim Sani, kuma ni zan jagoranci akalar wannan shiri. Ranka ya daɗe, gashi wannan shine karo na biyu inda ka ziyarci wannan tasha kuma ka bayyana mana irin ƙuduranka da kuma tarihin rayuwarka, wanda masu kallon mu na san suna bibiye. Kuma gashi jiya mun je ƙaramin hukumar mulkin Ƙauran Namoda mun kalato wannan labari. Gashi ka ƙara komawa garin Ƙauran Namoda, shin menene dalilin komawa ka?
Sami wal alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad katimul anbiya'i wa imamul mursalin, sayyidina wa nabiyuna wa habibuna maulana annabi Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'd, yan uwa musulmi da wanda suke kallon mu da kuma wanda suke gaban mu a halin yanzu, ina miƙa muku sallama ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kamar da aka sani dai, sunana Honorable Bashar Muhammad Dogon Kaɗe, wanda wasu ka fi sani na da Alhaji Abba. Alhamdulillahi, jiya mun ƙara koma garin Ƙauran Namoda Local Government a cikin gari, kuma muka zagaya a ko'ina domin ƙara nuna neman goyon bayan al'umma. Kuma alhamdulillahi mun samu tarbo na musamman tun daga bakin unguwar sarkin musulmi, kai dai shahidin ne kuma ka gani. Alhamdulillahi, jama'a ne har muka je muka dawo, kuma aka je lafiya muka dawo lafiya. Alhamdulillahi, mun shiga inda muka fara tsayawa a nan babbar tasha ta Ƙauran Namoda, muka jajanta mu 'yan uwan musulmi da ibtila'i ya faɗa mana alloba ta gobarar wuta, wanda sanadiyar haka shaguna kusan ƙwara tara suka ƙone a cikin garin Ƙauran Namoda a wannan guri. Kuma alhamdulillahi mun je mun jajanta musu, kuma mun sanar da su cewa in Allah subhanahu wata'ala ya sa muna raye, duk abin da ya dace insha Allah rabbi cewa gajiya zuwa yau za mu isar da wannan sako. Kuma alhamdulillahi kwamiti ya gabatar da komai. Abu na biyu kuma, kamar da muka yi bayani a can, muka ce mu abin da za mu bada ba za mu bada ba ne don muna neman wani matsayi a wannan yanki nasu, a'a, mu za mu bada ne fi sabilillahi a matsayin wannan ibtila'i da Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da shiya. Kuma alhamdulillahi sun yi na'am na'am. Ko mun ƙara kira ga Allah subhanahu wataala cewa idan Allah ya bamu wannan mulki da muke nema na wannan ƙaramar hukuma ta Ƙauran Namoda, to insha Allah rabbi wannan tasha za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun ƙara sabanta ta. Wannan insha Allah rabbi a cikin ƙudurinmu wanda muka yi bayani a gaban jama'a, wanda insha Allah rabbi sanin kowa ne tashar Ƙauran Namoda tsohuwar tasha ce, amma a lokacin da aka yi ta kusa in ce duka jihar Zamfara babu wata tasha ta yi kyawunta. To haka alhamdulillah muna son mu je mu ƙara sabanta ta, mu ƙara zamantar da ita domin gari ne 'yan kasuwa. Eh, insha Allah rabbi.
To gashi Honorable, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara fitowa takarar ciyama a ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda.
Na'am.
Kawo yanzu Ita wannan takara ka gudanar da shiga lungu da saƙo.
Na'am.
Kana ganin ba 'yan adawa ba da kuma 'yan adawa cikin gida za su iya cewa kana riga malam masallaci, wanda za a ce kusan yanzu siyasa ta lafa, amma kai yanzu kake ta shiga lungu da saƙo na neman magoya baya, kuma ga al'adar neman chairmanship nominee ne ake yi kamar yadda mutane ke faɗi.
Na'am.
Makin ka je ka nemi manyan mutane, amma ka dawo kana ta zagaye gari, kana zagaye talaka.
Na'am.
Menene sirrin wannan?
To alhamdulillah, idan ka tsaya ka duba siyasar wannan ta bana kusanci ta wannan lokaci ta riga ta canza. Ba siyasa bace ta ka je ka kwanta kana jiran wani mai gidanka ya maka abin da kake so, a'a. Alhamdulillah, mun roki Allah subhanahu wataala shi kawo mana sauyin gwamnati, kuma Allah ya kawo muna. Kuma wannan gwamnati gwamnati wadda suke tafiya da talakawa da masu kuɗin ma. Amma ka je ka nemi jama'a. Garka ce a ai ina tare da wani, ina tare da wani, ba zan je in nemi jama'a ba, a'a. His Excellency sabon zaɓen gwamnan mu insha Allah Rabbi Dr. Lawal Lawal Dare, mun gani tun gare shi. Mutum ne wanda ya tashi jajirce, ya shiga lungu da saƙo, ya nemi al'umma, kuma al'umma sun kaso shi. Wanda ya ka tsaya ka duba siyasar da aka yi yanzu ba ta kuɗi ba ce an kai. Eh? In ka je ka duba da kyau za ka ga siyasa ce wadda aka yi ta inci, ta neman inci. Dan babu abin da tsohon gwamnati bata ba da ba. Amma talakawa suka kawo da idon su ga wannan abu, suka mai da hankalinsu ta yaya za su kawo sabon sauyi. Kuma cikin iyawa Allah, alhamdulillah, Allah subhanahu wataala ya kawo mana sabon sauyi. Don haka ni ba zan yi ƙasa a gwiwa ba in ce wai in kwanta, dama ni talaka ne kuma mutumin talakawa ne ni. Na fi son shiga cikin ƴan uwan na talakawa no da iyayena da sarakuna da maluma, in je a yi mun addu'a kuma in jemi goyon bayan su. Kuma alhamdulillah, kai idon ka ka ga ma idon ka a zahiranci mun samu karɓuwa sosai. To da mun zo mun zauna a ce a'a bari mu zo mu zauna tun mata da wani, mata da wani, wani ya san mu, ta yaya za mu samu wannan al'umma? Ba za mu same su ba. Sannan in ka tsaya ka duba tarihin da ya wuce, mu a sannan mun Ƙauran Namoda ba a cewa ba a yin ciyaman da ake yin zaɓe, amma ko za a yin zaɓe shi an riga da ma an riga an yi shi. Wani ma ciyaman ɗaya na wata uwa duniya zai ce nawa za a sai mai da wurin a sai mai ya zo kawai jagoranci mutane. To ku da bai je nemi goyon bayan ku ba, kuna zuwa wurin ku ce muku abai muku shi ba zai muku ba. Amma kan yanzu ina na nemi goyon baya, ina neman goyon baya, Allah subhanahu wataala ya sa aka daɓe ni na zamo. To wa'annan mutane idan suka zo suka same ni, kana ganin ba zan saurare su ba? Domin mi kafin in zama wannan matsayin ni na je na nemi taimako gare su kuma sun yi man. To yanzu kuma dan na zamo sai in ce ba zan masu ba, haka ba zai yi ba. To shi yasa nake shiga kowane wuri, an san mu amma muna ƙara nema a ƙara sanin mu da kuma me aka da muwa. Da mai wasu za su samu cewa a ai mu yan gida ne, ba su a'a ba ruwan mu da yan gida ne, mu sai mun zo mun ƙara gaya musu abin da aka tafi da muwa. To kaji makasudin da yasa muke tashi tsaye kullun tunda Allah subhanahu wataala ya sa na fara wannan tafiya, babu safiyar da ban tafe-tafe, ba na ƙauyuka kuma ba na cikin garin Ƙauran Namoda.
To ya kake ganin karɓuwarka ga al'umma?
Alhamdulillah, na samu karɓuwa sosai. Ai ni in ban da in godiya ga Allah babu abin da zan yi. Ina hulɗoɗi iri daban-daban, amma ban taɓa shiga hulɗar da na ga al'umma suna yi na ba. Jiya ƙauren ba sai ne kuka, kana kallo sai ne kuka. Ba kuma irin na ga mata da maza suna fitowa a kaina. A tarihin Ƙauran Namoda ba a taɓa samun wani ɗan takarar da ya fito ƙauye ba, ba cikin gari ba, al'ummar gari suke yin shi, suke masa fatan alheri iri na. Kaga dole in yi godiya ga Allah, na san cewa daga Allah ne.
To duk da yake
Da kuma kyakkyawan niyya da muka samu zukatanmu, don mun zo da kyakkyawan niyya ne.
To duk da yake ka ɗan shigo cikin wata tambaya.
Na'am.
A tarihin Ƙauran Namoda, kamar yadda muke samun labari, ba a taɓa samun wani ɗan wajen Ƙauran Namoda ba ya jagoranci ƙaramin hukumar mulkin Ƙauran Namoda.
Na'am.
Galibi 'yan cikin gida ne, ma'ana 'yan cikin garin Ƙauran Namoda.
Eh, gaskiya ne.
Gashi kwatsam sai mun ka fito kuma fitilarka tana haskawa. Kana ganin za ka kai ga ci ga wannan dama da ka samu?
Eh, to ai ka san ita me aka ce ma abin, duk abin da kake nema da farko da ka yi horma Allah, farko kenan. Allah shi ke yi. Tun daga da Allah subhanahu wataala halicce ka, to komai ya riga an yi shi, sai dai kai ya zo gare ka ce sabo ne, amma ba sabo ba ne. Allah riga ya tsara. Idan zan zamo, Allah ya riga ya tsara, in ma ban zamo wa, Allah ya riga ya tsara. Amma idan ka tsaya ka duba kamar ka ci tarihin siyasa Ƙauran Namoda, ba a taɓa wani ciyaman ba illa wani ciyaman guda ne, Allah ka ji kanshi, Marigayi Balarabe Umar Mahe, ko shi sai da za cikin garin Ƙaura ya zauna da iyalinsa kan da zama ciyaman ɗin Ƙaura. Ƙwarai kuwa. Amma dai da zaka fitowa ɗan Ƙaura kai kuma fitowa ba a mayi, saboda tsoro ake ji.
Saboda kamar sun yi domin.
Gani ake ko ka fito ba za ka kai ba.
To saboda ni.
Saboda ana ganin ko ka fito ba ka ma kai waye. To shi yasa ba a ma fitowar. Amma mu muka a haka da jama'a suka zo suka same mu suka ce to irin gudunmuwar da muka ba jam'iyyar PDP ya kamata ce mun fito mu gwada mu gani.
To shi ne muka ga ya dace mu fito din, kuma mun fito, kuma alhamdulillah mun samu karbuwa. Wanda a tarihin Ƙauran Namoda, in ba su yanka ka shiga cikin garin Ƙauran Namoda ko daga ma hannu ba za a yi ba. To amma kana ganin matan aure ke hitowa a gabanka, suke fitowa suna mana fatan alheri. Duk inda muka yi abin da ake Honorable Bashar Muhammad sai kai mu don kada muke yi. Na ziyarci manya-manyan shugabannin party na Ƙauran Namoda a cikin sirri nake gaya ma wannan magana, suke faɗa min cewa su wallahi sun hiso yanzu a yi ciyaman ƙauye, ba don kuma ba, suna son a gwada ƙauya wannan a game suke iya yi. Saboda an ta gwada mutanen garin nan ba abin da suke yi, ko wata ko abin da sani gaba ne, ko kuma abin da kashi shi ke son ya ga ya maida. Ina fata kafin cin. To shi yasa suke so su gwada mutanen ƙauye domin su ga su za su yi ne. To alhamdulillah mu mun yadda abin suka faɗi gaskiya ne. Domin mi sun karɓe mu hannu biyu, dattijan ƙaura sun karɓe mu, malaman ƙaura.
Hukumar mulkin ƙaura ba a jihar Zamfara baki ɗaya.
Na'am.
Ya kaji da jama'a a lokacin nan tun da kai a ne tsayawa takara, irin hidimomin jama'a da sauransu?
To alhamdulillah, kamar yadda ma bayani, kaga dai na farko dai yanzu ɓangaren bacci na samu karanci gaskiya sosai. Ba na samun yin bacci isasshe. Tun daga ɗaukar waya, kiraye-kirayen al'umma, samu na a gida da sauransu. A kamar yadda ma bayani, tun na fara wannan tafiya ban taɓa zauna wuri guda ba. Ba na nan ne, ba na nan, duk ƙanƙancin mutum in dai ɗan jam'iyyar PDP ne suna ya sayin da shike. Duk girman mutum kuma ban jin ganin cewa ai wane ya man girma ga ido ba zan je in same shi ba, a zan je in same shi in gaya abin da manuhohi na da kuma abin da ke neman buƙata gare shi. To alhamdulillahi gaskiya kam jama'a alhamdulillah akwai su. Kai ka ga nan ma idon ka jiya ma sai na tsere ke Ƙauran Namoda, kana gani ko? Sai na tsere ke. Lokacin da muka baro cikin garin ƙaura muka haike gada, kana gani daga bakin nan zuwa sabon gari, sai na canza mota, mota haya na haike gwab, kana gani na kawo ciki. Saboda al'umma. Ba wai ina gudun al'umma ba ne, a'a, dole ne wani abu sai ka kauce mai. To alhamdulillah ina godiya kuma ina ƙara godiya ga mutanen ƙaura. Al'umma garin ƙaura kun tarbe ni hannu bibbiyu, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alheri, Allah shi bani ikon mai muku da biki. Kuma na san kun nuna man soyayya a matsayina wanda ba dan cikin gari ba, irin aƙida taku. Kuka nuna cewa ni kuke yi yanzu. Kun ce Bashar Muhammad kuka yi, sai ɗan dogon kaɗe. To na ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi.
To a wannan tafiya tun da ka ɗauko ta, wani ƙalubale kake fuskanta?
Eh to akwai ƙalubale gaskiya. Ai duk abin da ka ɗauko a rayuwarka sai ka samu ƙalubale, tun daga cikin gida ma kana iya samun shi. Akwai ƙalubale cikin gida yanzu haka wanda muna fuskantar wannan ƙalubalen, amma insha Allah rabbi muna ƙoƙarin yadda za mu ga a'a ba anti-party ba, a'a ba anti-party ba ne.
Kamar nan na antifati ko na wani menene ko zagon ƙasa ko wani abu?
Ai ka san duk sanda Allah subhanahu wa ta'ala daga darajarka to sai ka yi maƙiya. Akwai maƙiya suna nan jibge. Ka san yanzu an ba kuɗan of the party yanzu ba da APC muka ba, yanzu kuɗan mu cikin gida yake.
Tun da an kai ga nasara ba.
Eh, yanzu an ci masara, yanzu kuɗan mu nan cikin gida yake. Akwai wanda su da kansu suka ce na cancanta in fito. Na ce a yan akwai wanda ya yi cancanta, a suka ce babu wani in fito. Amma kuma su ne suka dawo kuma yanzu suke mazaban ƙasa.
To bayan sun ga ka samu karɓuwa ne shi yasa.
Eh, tun daga lokacin suka tarbe ni, suka rake ni ƙaura in je in kai application. Abinda ake tunane ba zan yi wa'annan al'umman ba. Sai aka ga abin ya canza ne. Sai aka ga jama'a sun yawa. Tun daga nan aka fara zagon ƙasa akan maganar tawa. Ina fata ka fahimce ni. To alhamdulillahi wannan abu ne na cikin gida, kuma insha Allah muna da ƙoƙarin mu ga mun gyara wannan baraka.
To duka ga ƙalubale akwai nasarori.
Wannan gaskiya ne.
Wani irin nasarori ka gani tun lokacin da ka ayyana tsayawa takarar ka zuwa yanzu?
To alhamdulillahi nasara ta fi kowace zafa ganin ta al'umma. Za wani zai kira ni ta waya yanzu sai ya ce mutumin yankin kaza ne. Akwai wanda ma dan cikin garin ƙaura ba ma dan lokacin dan ƙaura ba, amma zai kira ni ce mai yana man fata alheri. Ya ce ire-iren ku ake so, masu nagarta, masu jini a jika, masu ba abin su baya, masu taimakon al'umma, masu taƙawa, masu cikakken imani. A baka ƙya ka ba, shekaran mun je mun mitin ƙaura. Dukan mu 'yan takarkari da sauransu kowa ya je. Sai wani babba yake yawan magana yake cewa to kai wani rabu na kowa na rami amma kai ban da kai. Ya ce duka 'yan takarar na kowa na rama amma ban da kai. Ya ce ran kai da abubuwan abba ɗaya ba. Ya ce kamar ya ce to ka san kowa da ya sa abin a rayuwar shi, wani ya sa dole sai ya zamo. Ni kuma ban sa abin dole sai na zamo ba, na san in Allah ya rubuto ni ne ni ne, in ba ni ba ne ba ni ba ne. Ya ce to amma kuma yadda haka da jama'a ai ya kamata a ce ka samu rama. Na ce wallahi ni kullun wannan jama'a su ne abinci na, su ke ƙara man ƙiba. Ina jin daɗi, ina gode ma Allah sosai da Allah ya bani wannan al'umma. Alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Akwai wanda suna can sun koma gehe, babu abin da suke mai laban addu'a da kuɗin su. Su dai gudun su in kai. Sun san in na kai to ba wai su don suna gidan kai su ba, a suna yi kan al'ummar yankin. Ka ba suke cewa yadda Allah ya ba Dauda jihar Zamfara an ka ji daɗi, to Allah shi bani Ƙauran Namoda su ma su ji daɗi. Sun san cewa in Allah ya ban Ƙauran Namoda kamar yadda Allah ya ba Dr. Dauda Lawal Dare Zamfara ne.
To amma honorable,
Za mu taimaka mashi wurin ta da a mulkin shi na ci gaban jihar Zamfara. Saboda alhamdulillahi liman guda ga sallah ana son bayan shi a ce akwai wasu mamu wa'anda suna iya gabatar da wannan sallah in ya kasa misali. To abin da ake so, in Allah ya samu kun samu shugaba, to ku samu masu bashi shawara ko mataimaka aikin su masu irin zuciyar shi. A dole sai an wa shugaba uzuri. Yau duk yadda mai girma gwamna yake son ya ta yadda wasu abubuwa, idan bai dace da shugabannin local government na ƙwarai masu wannan zuciya irin tashi ba, za a samu wani nakasin. Da shi yasa jama'a suke fatan Allah ya sa ni in kai. Sun san cewa insha Allah rabbi yadda mai girma gwamna zai gudanar da ayyukan shi na ci gaba al'umma, haka ni ma zan gudanar da insha Allah rabbi. Muna fatan Allah subhanahu wataala yadda jama'a suke mana wannan fatan alkhairi, Allah ya sa abin ya tabbata haka ne, ya zaman to ma ya wuce yadda ake tunani. Eh, insha Allah rabbi.
To honorable, abu na kusa da ƙarshe.
Na'am.
Kasancewa duk gwamnonin da aka yi a faɗin Najeriya, ina ganin in ka cire tun lokacin mulkin Yarima, kusan joint account ake yi yanzu.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
Za ga idan kuɗaɗen ciyamoma suka zo, sai ka ga kamar ya zamo joint account.
Na'am.
Kila gwamna zai anshe su ya ce zai yi aiki, wani ma gwamnan ya yi, wani ya ƙi da sauransu.
Wannan gaskiya ne.
To ya kake ganin wa'in ga ƙudurorin da ka ɗauko idan ya kasance wannan account ɗin joint account ne ya yi, wanda kusan kila da an turo maka kuɗaɗen albashi shikenan? Kana ganin wanga ba ƙalubale ba ne ba?
Alhamdulillah. Kamar yadda ka ce joint account, wani gwamna ya aikin, wani ba zai yi aikin ba, to mu namu zai yi aikin ai. Ko da ko ya haɗe ko ya riƙe komi, mun san zai yi aiki.
Kana ganin zai iya sakan maku?
Ina fata ka fahimce da duk abin da muka rubuto muka kawo muka ce abin da ake buƙata local government ɗinmu, insha Allah rabbi zai yi shi. Ai ba riƙe kuɗi a matsala ba, ya zama to baka aikin. To mu mun san namu zai yi aikin insha Allah rabbi. Ban san abin da ke cikin zuciyar shi ba, amma ban tunanin ya shigo wannan tahiyya ta ko wannan gwamnati ne dan ya cika aljihu ne.
Akwai ma wata fira da aka yi da shi, yake wani ɗan jarida ke tambayar shi a irin wannan angle da na tambaye ka.
Na'am.
Yake cewa kowane ciyaman na ƙaramin hukuma za a sakan mai kuɗaɗen shi ba don komai ba, dan shi ya san matsalolinsu. Shi gwamna ba ko ina yake iya kaiwa ba. Ai shi yasa aka yi ciyamoma, aka yi kansilola, aka yi ma wasu gwamnati ma suke kansilan ADC ba don komai ba, inda hannun gwamna bai iya kaiwa ya kai.
Gaskiya ne. Ya kai mashi.
Yanzu idan Allah ya sa aka sakan maku kuɗaɗen ku kuma aka zaɓe ka a matsayin zaɓaɓɓe ko kuma kantoma ƙaramin hukumar mulkin Ƙauran Namoda.
Na'am.
Duk da yake ka faɗi ƙudurorinka wancan lokaci, amma zan so masu kallon mu da sauraron mu su ƙara sanin cewa idan Allah ya baka a fannin ilimi, matsalar tsaro da noma da kasuwanci. Mun san ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda an yi lokacin da Gusau ma bata hita kasuwanci ba.
Wannan gaskiya ne.
Ko yanzu ma idan aka ce kasuwanci, to sai an sa ƙila Ƙaura ma ba a sa Gusau ba.
Wannan gaskiya. A gidan gwamnati ta jihar Zamfara ba ƙaramin cigaba ba ne. Da ka san ƙudurin wannan bawan Allah, wallahi ya ba san da kana cikin gida kana baccin ka yanzu. Saboda zai kawo mana sauyi daban-daban, sai dai mu tama shi addu'a saboda makircin makwabta. Amma insha Allah rabi ba za su iya komai ba sai sun ga abin da an kai wanda ba su taɓa irin shi ba. Saboda shi ba ɗan siyasa ba ne na ubangida. Babu wani wanda ya zo mai da wani abu ya ce gashi nan sai ya mai shi. Ina fatan ka fahimce ni. Babu wanda ka san mai kuɗi ya zamo bale ya ce ai ni na yi shi. Ba wani daga hannun shi tun inda aka kawo har yanzu, akwai da daga hannun mai girma gwamnati daga shi sama ya ce gashi nan ku yi shi. Babu shi ko? Allah to shi ya daga hannun shi kuma shi ya yi shi. Don haka insha Allah rabbi zai yi abin da ba a tunanin ma zai yi shi in Allah ya yarda. Za a dawo da ci gaban jihar Zamfara. Za ta samu karbuwa, za a samu kai malam can da har inda ka je za ka ana mana Zamfara, amma yanzu da ka ce maka Zamfara ne kai za a ɗauke ka baka san abin da haka ba san ma ciwon kanka ba. Yanzu ka ce ko ina yanzu ma yanzu kafin ma a rantsar da shi in ka duba za ka komai ya canza yanzu. Ko ba gani ba? Akwai wasu an ba su kwangila ba su yi ba, suna yin ta yanzu. Eh? To me kawo wannan? Eh? To don haka insha Allah rabi mu mun tabbatar cewa mai girma gwamna, sabon gwamnan mu na gobe, Bi iznillahi ta'ala zai mai da Zamfara kamar London, bi iznillahi ta'ala. Amin jan nabiyullahi.
To, abu na kusa da ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar Ƙauran Namoda da jihar Zamfara baki?
To, sako da aka ga al'ummar Ƙauran Namoda, a jajirce, a ci gaba da ƙoƙarin da ake yi, a ci gaba da ƙoƙari, a ƙara faɗaɗa manuhohinmu ga al'umma, wanda bai sani bai ƙara sani. Kuma ina ƙara godiya ga soyayya da karamci suke nuna man. Na gode, na gode, Allah ya saka alheri. Idan ka duba ga wasu mutanen ƙaura ne ga sun zo. Kullun gidana aƙalla mutumin ƙaura bai zo ba irin 10 abin da ya sama. Kuma mu an da mutane manya domin su ƙara tattauna bayanukan da ke da su akan wannan tafiya ta. Kuma ba suna zuwa don kuɗi na ba ne ko don wai in ɗauki kuɗi in ba su, a'a, suna zuwa ne bisa soyayya da ƙauna da kuma ganin na cancanta. Ai akwai 'yan takarar da yawa, kuma kaga akwai wanda sun tarbi mu, sun ce su sun yi mu ba a garan. Me yasa? Cancanta suka duba, cancanta suke dubawa, suka cewa lallai na cancanta in zama shugaban ƙaramin hukumar mulki ta Ƙauran Namoda in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi bamu, idan ya bamu shi riko da hannayenmu.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, lokacin da muka ɗiba na wannan shiri ya zo ƙarshe, na shiri na Harshenka Alƙalinka. Kuma wannan shine karo na biyu inda Honorable Bashir Muhammad Dogon Kaɗe, wanda aka sani da Alhaji Abba, wanda ya sha kawo muna ziyara a wannan, kuma idan ya zo muna tattauna game da irin ƙudurorinsa da kuma abin da ya sa gaba a wannan takara tashi ta ciyaman a ƙaramar hukumar mulkin Ƙaura a tutar jam'iyyar PDP. Ranka ɗaya, muna ma godiya bisa ga lokacinka da ka bamu. Duk lokacin da muka neme ka kuma za ka ansa goron gayyata. Muna godiya. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ina ce maku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.